To, abin farin cikin da ya samu a Falasɗin kuma yau shine an buɗe bodar Rafah domin shigar da kayan taimakon da aka turo da shi daga Egypt zuwa cikin Gaza. Kamar yadda ku gani cikin bidiyon nan, gashi nan suna ta wucewa. A yau da safen nan wannan abu ya faru. Amma kuma fa wani hanzari ba gudu ba, an ce iya motoci 20 ne za su shige, ragowa kuma sai dai su dakata daga bisani kenan. Daga majiya mai ƙarfi, taimakon da UN suka turo an ce ba za su samu damar shiga ba sai ranar Monday mai zuwa. Amma fa an buɗe bodar ne biyo bayan an sanar da United States Embassy da ke Israel kan batun buɗe bodar da ƙarfe 10 safiyar yau. Anyway dai gaskiya alhamdulillah, tunda dai taimakon ya isa. Kuma muna fatan ragowar waɗannan taimakon ma duka ya isa cikin Gaza. Sannan kar ku manta fa, a Gaza akwai tarin musulmai da kuma tarin Christian. Saboda haka Christian, me za ku ce tattare da wannan abu da ya faru? Haka zalika musulman mu ma, me za ku ce tattare da wannan abin da ya faru? Ni dai na ce Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu ji alkhairi, mu ci gaba da jin alkhairi.